Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan sashi na Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake saduwa a ci gaban jerin gwanon karatuttukan da muka tanadar muku masu suna Reading Secret. Kuma wannan shine Reading Secret 9. Wato Reading Secret, in ba a manta ba, shine sirrin koyon karatun Turanci. Ma'ana ta yadda da ka kalli karatun Turanci za ka iya tada baƙi ka karanta shi a cikin sauƙi. To idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin Reading Secret da muke amfani da wasalin a. To a kuma kamar yadda muka nuna ta, ga ta yadda take, yadda ake sa ta a dictionary. Watakila ba kwa ganin ta a normal, amma a dictionary in kuka haɗu da kalmomi wanda suke ɗauke da sautin wasalin a, to za ku ganta an yi ta da spelling ɗinta haka wurin transcription kenan. Ma'ana in an ce transcription, spelling ɗin yadda ake karantawa kenan, tunda kun ga akwai bambanci tsakanin spelling ɗin yadda ake rubutawa da kuma orthography kenan, da kuma spelling ɗin yadda ake karantawa, wato transcription. Okay. To mun gama da wato abin da ya shafi su harafin wasalin a ɗin a cikin kalmomi. To yanzu kuma za mu shiga abin da muke kira phrase, wato 'yan gajerun maganganu, maganganun da ba su kai haddin za a kira su jimla ba. To ga su nan, yau za mu yi phrase da kuma yadda suke zuwa a cikin sentence, wasalin a, misalan yadda suke zuwa a cikin phrases da kuma misalan da ke zuwa a cikin sentences, da kuma a ƙarshe sai mu ga yadda take zuwa a matsayin short a da kuma long a, wato gajera a da kuma doguwar a. To yanzu an fara da inda suka zo a cikin phrases. Jump up, ku kalla duk gashi nan inda a ɗin, sautin wasalin a ɗin yake, na ja masa layi. In kuka ga wani abu makamanci haka, kar ku ce jump, sai dai ku ce jump. Jump up, kar ku ce up. Jump up. Lucky company, kar ku ce loki. Lucky company, kar ku ce company. Lucky company. Sai nan kuma sunny month, sunny month, kar ka ce sony, kar ku ce sony. Sunny month, kar ku ce months, kar ku ce month, sai dai ku ce me? Sunny month, saboda a ce a nan, a ita ce a nan. Sai nan enough, kar ku ce enough, kar ku ce enough. Enough honey, enough honey, kar ka ce honey, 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 honey. Okay. Sai nan kuma colorful rug, colorful rug, kar ka ce colorful. Colorful rug, colorful rug. Wonderful, kar ka ce wo. Wonderful summer, wonderful summer. A kiyaye, kar a kalli wannan a ce mata soma, soma times, soma menene. Wonderful summer, saboda nan a ce, wasalin a ce. Wonderful summer. Yawwa, in ma h ce ta zo nan zaka ce hammer. Wani abu ko da wasalin farko, bakin harafin farko ya canza, to kawai ka ɗau wannan in dai kuka ga wani spelling irin wannan amma harafin da ma ra ce, ka ce rama, to duk kakka ce roma. Okay, kamar wurin roba ma ai kun gani raba. Okay, to yanzu kuma ga misalan su a cikin sentences. The food comes in summer. The food comes in summer. The food comes in summer. Gashi, kakka ce comes, comes, comes in summer. The food comes in summer. Sai na gaba. He studies nursing on Sunday. He studies nursing on Sunday. Kakka ce Sunday, Sunday, Sunday. My younger brother, my younger, kakka ce younger. My a ce ana a. My younger brother want so much money. My younger brother want so much money. Kakka ce much, much.
So much money. Kakka ce money, money. Alright. Sai na gaba. My cousin, kakka ce cousin. My cousin, saboda a ce ana. My cousin will come on Sunday if it is sunny. My cousin will come on Sunday if it is sunny. Kakka ce sony, sunny. To yanzu kuma sai ga misalan yadda wasalin a ɗin yake zuwa short, wato gajeren a, kamar yadda muka yi amfani da shi yanzu, da kuma misalan yadda take zuwa a matsayin long a, long a, wato wasalin a ɗin amma dogo, ma'ana mai ja da kuma mara ja. Nan kalmar duck, duck, amma don ka gane bambancin su ga takwararta, za ka ce duck, wannan kuma duck, wannan dark. Kaka kalli wannan da wannan ka ce mata dog ko ka ce wannan, a'a, wannan duck, wannan dark, akwai ja. Nan much, wannan match, wannan much, wannan match, wannan cat, wannan cat, wannan cat, wannan cat, wannan hat, wannan hat, wannan hat, wannan hat. To yanzu ga aikin gida, homework. Aikin gidan da nake so duk ku je ku yi, tun daga misalan kalmomin da na bayar a farko, inda ita wannan a ɗin, irin misalan a ɗin da na bayar, to kowanne ku samo min misalai ƙwaya biyu na yadda take zuwa da bambancin wasalan nan, wasallukan da ta zo da shi, tunda inda take zuwa da U a matsayin A, ko take zuwa da O a matsayin A, ko take zuwa da OU a matsayin A, ko kuma sai kuma wannan misalin inda take zuwa a matsayin short A da long A. Ku bani misalai ƙwaya biyu biyu, ku rubuta a takarda, ku ɗau hoto, ku turo min domin in duba. Kuma mun shiga aji a sati mai zuwa domin mu tattauna English formula. To wannan karan za mu haɗa da reading secret. Saboda haka kowa sai ya ready da nasa ya turo min kafin shiga aji, kuma ya ready da su yadda in mun zo mun shiga a tattauna akan English formula, sai ya zamanto in an tambaye shi ya ba da amsa. To da fatan shi ma kun fahimci wannan darasin. Sai a lesson na gaba nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira nadama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama rayuwa.